Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 26 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Kamar kullum, shirin kan fara ne da darasinmu na yau da kullum, wadda ƙwararren masanin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
A shirinmu na yau za mu kalli fasaha ta gaba wadda ake amfani ta hanyar computer vision, wato optical character recognition. Shi optical character recognition fasaha ce da kwamfuta take amfani wajen canja rubutu zuwa abin da za a iya amfani da shi ta intanet. Bari in yi ƙarin bayani a nan. A misali, rubutun da aka yi da hannu a jikin takarda, ya za a yi kwamfuta ta ɗauka shi ya zama ta sa shi a cikin kwamfuta kamar Microsoft Word wanda za a iya editing? Idan mai saurare zai kula, misali littafi da aka buga shi, shi ma da yake an buga shi, an rubuta, an buga shi. To in ka tashi wannan abin da aka buga ɗin ka ɗauki hoton shi, za ka kan cewa zai zo maka ne kamar picture, a maimakon ya zama cewa an ɗauki kalmomin ɗaya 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 an saka su, ko in ce an ɗauko su daga cikin wannan abin da aka buga ya zama ya shiga cikin kwamfuta. To ita wannan fasaha tana amfani ne wajen canja rubutu daga wanda yake wanda aka buga kamar a jikin takarda zuwa wanda yake a jikin kwamfuta wanda za a iya canja shi ko editing. Amfanin wannan fasaha shine idan shi intanet an gina shi ne a bisa wannan fasaha na search, kamar in ka ɗauki Google, ɗaya daga cikin babban abin da suke shi ne daman bincike. To duk rubutun da yake an ɗauko shi daga jikin takarda ba a canja shi zuwa yanayin da za a iya wannan search ɗin ba, to zai zama baya amfanuwa wajen search. Zai yi ya zama kenan amfanin shi ya taƙaita. To ita wannan fasaha ta optical character recognition ita kuma za ta canja shi ne daga wannan fasali na wanda ba zai iya amfani a intanet ba zuwa wanda zai iya amfani ta intanet. Yawanci shi kanshi format ɗin ake canjawa, tunda in ka ɗauki hoto, kamar ka ɗauki hoton littafi, zai zama JPG ne ko wani abu makamancin haka ko PDF. Za a mai da shi kuma ko wani document ko HTML ko wani abu dai da kwamfuta za ta iya ɗauka daga ciki. Fasahar da muka yi bayani wancan satin na handwriting recognition, ita ma tana amfani da wannan ɓangare na optical character recognition, domin idan mutum ya rubutu, ta ɗauko wannan rubutun ta mai da shi wanda kwamfuta za ta iya amfani da shi. Za ta iya canja ma font ɗin, irin wato yanayin rubutun, a makon wanda mutum ya rubuta da hannu zuwa irin farfa wanda ita kwamfuta take iya ganewa, kamar irin su ABCD ɗin nan, kaga yadda mutum zai rubuta a hannun shi da bambanci da kuma yadda yake fitowa a kwamfuta. Ta hanyar wannan fasahar za a iya samar da data da yawa wadda za a iya yin training ɗin wasu daga cikin abubuwan da muke magana a shirye-shiryenmu na baya. Duk abin da ya haɗa da rubutu kamar na natural language processing, za a kan cewa ana buƙatar data kamar yadda muka sha faɗa. To ta wannan hanya ta optical character recognition za a iya samar da wannan datar wadda za a iya yin training abubuwa da yawa, musamman a yare irin namu na Hausa. Tunda idan mai sauraro ya yi duba zai iya cewa akwai rubutu, littattafai da maƙalu da yawa da dama muna da su a rubuce wanda an riga an buga su, wato an yi printing ɗinsu, wanda ta hanyar wannan fasahar kuma za a shigar da su cikin kwamfuta wanda za a iya amfani da su wajen yin training.
Madalla da Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello, wanda ke kawo mana bayanin sabbin na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau a batun AI da muke so mu tattauna abu ne wanda kusan kowannen ku kusan kamar ya gan shi, amma so nake dan ƙara haske a kai saboda a fahimci da wannan abu yake. Shi AI, musamman idan kamar ya ɗauki hoton fuskarka, yana aunawa ne tsakankanin idonka na dama da na hagu, yadda girman hancinka yake, nisan ƙofofin hancinka da bakinka da kuma girman leɓukanka. To shi waɗannan abubuwan yake karanta, ta haka yake ɗaukar kamanninka kuma yake canza su zuwa lambobi. To da wannan abin da ya ɗauka na fuskarka zai iya Saka ka a cikin kayan manyan kaya, a kayan sojoji, a'a zai iya ƙara maka tsufa, zai iya mai da kai ƙaramin yaro, zai iya saka ka a cikin wani yanayi wanda kai kanka baka taɓa tunanin za ka shiga. Misalin kamar sojojin jiya ko irin da jarumai ɗin na da can waɗanda suke kan dawakai ana tafiya yaƙi ana gumurzu. To shi amfanin wannan abu musamman shine kamar idan kana da hoto, kana son hoton fasfo amma kuma ba za ka iya zuwa gidan hoto ba, ko kawai hoton ana so ne ka ɗauke shi cikin hanzari ka tura. To shi kenan za ka iya ɗaukar hoto a cikin gida kana zaune akan kujerarka ko kana ma cikin banɗaki ka ɗauki hoto sai ka saka shi a wannan AI ɗin, zai canza ya saka maka suit ya gyara ya wannan, sai ka ga abin ya fito ba wanda zai iya gane cewa a wannan hoto baka ma shirya ba ka ɗauke shi. To wannan yana daga cikin abubuwan da ake amfana da su ta fannin AI.
A gaida Dr. Bello Habib Galadanci da ƙoƙari. To a wani ci gaban kuma, gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin tattara bayanan manoman ƙasar nan ta hanyar amfani da lambar katin ɗan ƙasa. Ana sa ran shirin zai taimaka wajen samun cikakken bayanan da za a iya bunƙasa harkar noma ta hanyar fasahar zamani. Wakiliyarmu Samira Sa'ad Zakirai na tafe da ci gaban wannan labari har ma da ƙarin wasu a rahotonta na Hatsin Bara.
Ma'aikatar Noma da Samar da Abinci ta ƙasa haɗin gwiwa da Hukumar Katin Shaidar Zama ɗan ƙasa ne suka ƙaddamar da shirin wanda zai bunƙasa harkokin noma ta hanyar fasahar zamani. Babban sakatare a ma'aikatar noma Mr. Temitope Fashedemi ne ya ce manufar shirin shine ƙirƙirar tattara bayanan manoman ƙasar nan wanda hakan zai ba da damar tallafawa da kuma bunƙasa harkar noma. Sakataren ya kuma ce ɗaukar bayanan manoman zai taimaka matuƙa wajen sanin me manoman suke buƙata domin ba su tallafin da ya dace. Ya ce haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar noma da ta kula da katin shaidar zama ɗan ƙasa zai taimaka wajen tabbatar da bayanan manoma na gaskiya. A wani labarin kuma, hukumar kula da fasahar sadarwa ta ƙasa NITDA ta jaddada goyon bayanta ga manyan makarantun ƙasar nan ta hanyar horas da ɗalibai akan ilimin zamani da fasahar sadarwa. Shugaban hukumar Kashifu Inuwa ne ya bayyana hakan a taron shekara-shekara kashi na huɗu da aka yi a Abuja. Mai taken hanyoyin gina tsabtataccen ilimi a Afirka don ci gaban tattalin arziki wanda ƙungiyar bunƙasa ƙirƙire-ƙirƙire a jami'o'i ta Afirka FIAU ta shirya. Manufar taron shine tattauna hanyoyin magance giɓin da ke tsakanin ilimi da harkar fasaha ta hanyar haɗa koyarwa da bincike, inganta ƙwarewar ɗalibai, samun kayan aiki na zamani da kuma faɗaɗa hanyoyin samun kuɗi don rage dogaro da kuɗaɗen gwamnati a manyan makarantu. Inuwa ya jaddada cewa NITDA ta duƙufa wajen inganta ilimi da ci gaban ɗan adam tare da mai da hankali musamman ga ilimin zamani da fasahar zamani. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Bashir Sharfaɗi. Barkanmu da dawowa. Matasan arewacin Najeriya da dama na ci gaba da cin gajiyar kafafen sada zumunta ta hanyar taimakawa al'umma. Mabukata da dama ne dai ke samun agaji ta sanadin kafafen na sada zumunta a arewacin ƙasar. Suleiman Mustapha da aka fi sani da Sakaftin kenan, da yake amfani da kafafen sada zumunta wajen dafa abinci da raba mabukata a nan Kano. A hirarsa da Freedom Radio ya yi bayani kamar haka.
Na fara yin wannan bidiyon ne saboda yanayin halin da na ga mutane suna ciki. Mafi yawancin abin da yake damun mutanen mu yanzu shine abinci. Wasu ma za ka ga suna cikin rashin lafiya, to amma rashin abincin ne yake jawo wannan dalilin. To wannan shine ja hankali na nace to me zai hana na samar da wata hanya da zan dinga amfani kuɗi kaɗan sannan kuma yana wadatuwa ga mutane da yawa.
To ya ka fara?
Na fara ne lokaci guda da na shirya abin, sai na ce to me zai hana na fara yin abinci ko da na mutane kaɗan ne, domin mutane su gane cewa ba sai da kuɗi kaɗan mutum zai iya taimako ba. Sai na samu naira 7,000 da naira 700, na je na yi abinci wanda ya ciyar da mutum 25. Daga nan kuma bayan na saki wannan bidiyo ya yawo sosai a social media, to mutane da dama sai su dinga kira na suna cewa da Allah wannan abin da kai muna so ka kuma yi, ya za a yi ka ci gaba da yi? Sai ka ga mutane suna ɗaukan kuɗi su bani, sai da Allah a je a ci gaba da yin wannan abincin a dinga ba mutane.
To za ku iya samun cikakkiyar wannan tattaunawar anjima da ƙarfe 10 na dare a kafafenmu na sada zumunta wato Freedom Radio Najeriya, sai ku biyo mu. Madalla, ga kuma Abdulrahman Ado Baba da rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
Fitacciyar cibiyar nazarin ilimin bayanai ta Arewa Data Science da ta yi fice wajen koyar da ɗalibai ilimin kwamfuta a arewacin Najeriya. Yanzu haka ta fara ba da dama ga masu sha'awar cin gajiyar darussan da take koyarwa kyauta. Darasi na farko da za ku iya nema shine Python Programming, wanda za a yi karatu cikin watanni 2. Sai R Programming for Data Science, wanda shi ma za ku iya kammala shi cikin watanni 2. Darasi na uku shine Deep Learning with PyTorch, wanda za a shafe watanni 4 ana karatu. Sai darasi na huɗu shine Natural Language Processing, NLP, wanda shi ma ake yin sa watanni 4. Za a rufe damar neman shiga darussan Python da R daga ranar 16 ga watan Satumba mai zuwa. Sannan za a rufe neman shiga NLP da Deep Learning a ranar 20 ga watan Satumba mai zuwa. Wani abu shine wannan karatuttukan za a riƙa yin su ne ta online, saboda haka za ku iya shiga ko sanya 'ya'yanku su yi rijista. Domin neman shiga wannan karatu sai ku ziyarci arewadatascience.github.io. Za ku iya samun wannan link ta zaurenmu na WhatsApp da kafafenmu na sada zumunta. Abdulrahman Ado Baba, Freedom Radio.
Da wannan kuma sai Zainab Aminu Bakori, wadda za ta kawo mana amsoshin wasu daga tambayoyin da kuka aiko mana.
To yau za mu ɗauki saƙon Comrade Umar Ibrahim Tudun Fulani, wanda ya ce, menene bambancin machine learning da kuma AI? To Comrade Umar Ibrahim Tudun Fulani, mun miƙa wannan tambaya taka ga Dr. Tajuddin Gwadabe, ga kuma amsar da ya baka.
Wanda yake tambaya kan cewa wai menene bambancin machine learning da kuma artificial intelligence? Wato duk abu ɗaya ne a zahiri. Shi machine learning koya wa kwamfuta abu, shi ma artificial intelligence koya wa kwamfuta abu. Yanda aka masana suka yi defining bambancin shi ne, shi artificial intelligence ana fata ya zama kan cewa watan wata rana ita kwamfuta za ta iya tunani a bisa raɗin kanta. Amma a halin yanzu kwamfuta ba ta tunani a raɗin kanta, sai dai a koya mata, kuma shi ne machine learning. To abin da yasa ake amfani da wannan kalma ta artificial intelligence saboda abu ne da ake fata shi machine learning da wasu fasahohi za su iya taimakawa a cimma shi artificial intelligence. Da fatan mai tambayan nan ya gamsu da amsar da na bayar.
Dr. Tajuddin Gwadabe kenan ya amsa ɗaya daga tambayoyin da kuka aiko mana. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
To Zainab, sannu da ƙoƙari. Kuma domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a 09035830253 ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon saƙonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio. Bashir Sharfaɗi ne na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.